أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mutane labari dangane da ayoyin da suke nuna girman shi da kuma kaɗaita shi da buwaye shi. Yake cewa wa ayatul lahum, kuma ga wata aya wadda Allah yake bugawa akan mutane, wadda idan suka lura da wannan ayar tabbas za su gane cewa babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Malaman tafsir suka ce ai wa alamatun dalatun ala tauhidillahi wa qudratihi. Ga kuma wata alama wadda take karantar da mutane tauhidin Allah da kuma ƙudurar shi, cewa Allah mai iko ne ga aikata komai. Allailu naslahu minhu nahara. Allailu dare, naslahu minhu nahara, muna fiɗe yini daga gare shi. Allah yake ba da labari cewa yana daga cikin ayoyin shi da ke nuna ya cancanta a bauta mishi, yanda yake fiɗar yini ga ainihin jikin dare. Babban malamin tafsiri da ake kira Imamu Hazin yake ambatawa a cikin tafsirin shi, ya ce wannan yana nuna cewa ashe duhu shine asali, sai Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe duhun da hasken yini, kamar yadda ake lulluɓe jikin dabbobi da fata. A lokacin da aka feɗe dabba aka cire fatanta sai jikinta ya bayyana ko? To kamar haka a lokacin da aka feɗe haske sai duhu ya wanzu, waton dare kenan. Waton kenan dare shine asali. Yace wa zalika annal asla hiya zuluma. Yace wannan ya faru ne saboda asali duniya duhu gare ta. Can da gabanin a halicci rana duhu ne tsagaron shi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci rana sai hasken na rana ya zo lulluɓe duhun. To a duk lokacin da rana ta janye sai duhu ya ci gaba da wanzuwa. Sa'an nan janyewar ranar tana kasancewa ne kamar yadda ake fiɗan dabba, a hankali a hankali a hankali a rana tana janyewa har lokaci ya zo wanda duhu ya maye gabaki ɗaya. Shine wannan haru dakhilun alaiha fa iza garabati shamsu salakan naharu min al-laili fatazharu zuluma. Lokacin da rana ta tuɓi daga jikin dare, daga ciki daga duniya, sai ainihin duhu ya bayyanu, duniya ta kasance mai tsananin duhu. Wannan bayani ne na rotation of the earth, yanda duniya take zagayawa, tana jujjuyawa, tana ba da bayanta ga rana, sa'annan tana jiyo gabanta da rana. Wanda idan mutum ya yi ta'ammali da wannan zai tabbatar da cewa wannan ayar tana nuni ne dangane da abin da ake kira rotation of the earth, wanda wannan rotation shi ke resulting ga abin da ake kira day and night. Za ka ga hasken yana tuɓewa a hankali a hankali, alhalin duniyan tana jujjuyawa, zuwa wani lokaci idan ta juye ga baki ɗaya kuma sai duhu ya wanzu. Wannan yana a littafin Fatawal Kuwaitiyya na Ashek Muhammad bin Nasiruddin Al-Albani, yana tabbatar da haka a cikin littafin shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da labari dangane da halittun shi da suke nuna girman ƙudurar shi da kuma kasancewa shi shi kaɗai a cikin dukkanin al'amarin da ya shafi shi. Ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Haka ma mun sanya rana tana gudu zuwa ga matabbatarta. Malaman tafsir suka ce menene mustaqarru shamsi, matabbatar rana? Ɓangaren malamai suka ce matabbatarta shine ƙarƙashin al'arshin Ubangiji.
Wannan kuma ya dace da hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɓangaren malamai suka ce a'a, ana nufin da wannan mustaqarru zamani, wato rana tana gudanar da lamarinta har lokacin da zamaninta ya ƙare, ta shiga last stage nata, haskenta ya rufe ga baki ɗaya. Wannan shi ake kira mustaqarru zamani. Alhafiz Ibn Kathir ya ambaci waɗannan mustaqarran guda biyu ga baki ɗayansu a cikin tafsirin shi. Ya ce wannan ayar tana da fassara biyu. Fassara ta farko shine rana tana gudu ila mustaqarriha, ai ila tahta al'arshi, zuwa ga ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Yace sa'an nan zance na biyu shine mustaqarruz zamani, wato tana gudanar da al'amarinta, ba ita jikin nata ba, a'a, al'amarinta na ba da haske da zafi yana gudana har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshenta, duniya za ta tashi kenan ko? To duka waɗannan fassarorin gabaki ɗaya sun tabbatu bisa ga karantarwar Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman da suka ce ai ila mustaqarriha, ila intiha isairiha inda inqida'id dunya, wato tana gudanar da al'amarinta zuwa ga lokacin da al'amarinta zai ƙare, shine lokacin tashin duniya. Waɗannan malaman sun yi amfani da faɗar Allah Maɗaukakin sarki "iza shamsu kuwirat", cewa idan duniya ta kawo ƙarshe, rana haskenta zai tafi. Kuwirat innan malamai su yi mishi fassara daban-daban. To daga cikin malaman sai aka samu wani malami da ake kira Hassanul Basari da kuma Qatada, suka fassara suka ce ai zihabu dawuha, idan hasken rana ya tafi, wato ranar fitila ce, yau da gobe, yau da gobe tana ƙona manta, za a wayi gari man ya ƙare, haskenta ya mutu. To idan wannan lokacin ya zo shine mustaqarrin laha. An fahimci wannan? Wannan kuma ya dace da abin da kimiyya duka ta tabbatar, cewa wannan ranar da muke kallo lalle fitila ce. Waje sirajan wa haja, kamar yadda Allah ya faɗa, muka sanya rana ta kasance fitila wa haja, mai tsananin haske. To wannan fitilan ilimin kimiyya ya nuna tana da mai, manta kuma ba kerosene ba ne, sa'annan ba petrol ba ne, manta shine deuterium da tritium, wasu isotopes ne na hydrogen. Wannan hydrogen yana reaction, wani chemical reaction da ake kira nuclear fusion, ya ba da alpha particles sa'annan da radiations. Ƙarƙashin wannan kuma akwai energy da ake samarwa. Wannan energy shine muke receiving in the form of light, in the form of heat. Sa'annan wanda ya je cikin sararin samaniya zai ji kuma sauti na ranar, tana ba da energy in the form of sound. To wannan reaction yana ta faruwa sannu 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 sannu, man da yake cikin ranar yana ƙonewa, za a wayi gari ran da zai ƙare. Domin ko a farkon lokacin da aka halicci ranan, binciken ya nuna a wannan lokacin zafinta ya fara ne da abin da bai kasa digiri Celsius miliyan 20,000 ba, 20,000 digiri Celsius. A lokacin tana step O. Sa'annan ta shiga wani step da suke kira step B da kuma step A, wanda zafin ya koma 12 million degrees, 12,000 degrees Celsius. Sannu sannu kuma yanzu ta gangaro zuwa ga step F da step G. Wannan step F da step G kuma zafin nata ya rage saboda makamashin ya rage. The amount of heat produced is directly proportional to the concentration of helium ko kuma concentration of deuterium and tritium ko? Rate of reaction is proportional to the active mass of the reactant ko? So wayannan reactants su ne deuterium da kuma tritium, suna ƙaruwa zafinta na ƙaruwa, suna raguwa zafinta na raguwa. To zafinta na nan na ragewa saboda suna raguwa har ya dawo 6000 degrees Celsius. A da can tana da kala wadda take blue, tana hasko da fitila wadda take blue saboda tsananin zafi. To yanzu kuma sai ta koma yellow.
To nan zuwa gaba idan makamashin ya ƙara yi ƙasa, ta faɗa step K da step M, to kuma za ta koma jawur. A daidai wannan lokacin zafin ya rage, ya dawo 3000 degree Celsius. Suka ce za ta ci gaba da rage zafi, za ta ci gaba da rage zafi har ta kai ga babu zafin gabaki ɗaya. A daidai wannan lokacin ne duniya za ta yi kankara gabaki ɗaya, ta koma minus 175 degree Celsius. A daidai wannan lokacin ne duniya za ta rasa haske gabaki ɗaya, wanda according to biologist, wannan hasken na rana shine ultimate source of energy, shine producer suke amfani da shi, that is green plant, su samar da abinci. Sa'an nan consumers, tun daga primary consumers har quaternary consumers, su yi amfani da shi, wanda wannan shine yake riƙe da rayuwar halittu ga baki ɗaya a doron ƙasa. To idan wannan hasken ya tafi, halittu za su mutu. Kun ga wannan ɗai ce daga cikin hanyoyi masu nuna cewa akwai tashin kiyama ko scientifically. To a lokacin da hasken ranan ya ƙare, taurari ga baki ɗaya za su gurɓace, waɗanda suke cikin solar system za su gurɓace ga baki ɗaya, kowaccensu ta ɗauki hanyar da ba tata ba. Shine wa izan nujumun kadarat, idan taurari suka gurɓace, wannan ta shiga cikin hanyar waccan, waccan ta shiga cikin hanyar wannan. Wa izal isharu uttilat, sa'an nan idan raƙumma masu ciki ɗan wata 10 aka watsar da su, lokacin da duniya za ta shiga cikin tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan duniyar ta dumfari tashi, fitintinu da rigingimu za su yawa, ta yadda mutum yana kallon dukiya amma ko bata sha mishi kai ba, har ma mutum zai wuce ga kabari ya ce, "Ya laita ne kuntu makana sahibi hazal kabri, ina ma a ce na kasance bagiran ma'abucin wannan kabarin." To idan aka cimma wannan fitinar, dukkanin motoci da abubuwan hawa mutane za su watsar da su, za su fita da batunsu, ba su kula da su ba. Wani hadisin ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane za su samu sababbin abubuwan hawa su watsar da raƙumma, shine wa izal isharu uttilat. Kun ga kamar motocin da muke amfani da su a yanzu da mashishuka da kuma jirage. Wa izal wuhushu hushirat, sa'an nan idan dabbobin dawa aka koro su suka hautsi ne. Wasu hadisai suka fassara wannan wuhushu ɗin nan da cewa mutane ne, sai dai mutane masu halayen dabbobi suka gudano suka shigo cikin mutane. Ka dibi gashin kan shi ya yi mishi wani mummuna aski kamar wata dabba ko? Sannan ka dubi yadda suke rayuwa kamar dabbobi. Mutane suna aikata aiki na fasikanci da makamantansu akan hanya. Har ma Annabi ya ce za a riƙa zina a tsakiyar hanya. Mai imanin Abubakar da Umar shi na a wannan lokacin zai ce ina ma a ɗauke zina a kai ta gefen hanya. La haula wala quwwata illa billah. To a lokacin da mutane za su riƙa barbara akan hanya kamar yadda dabbobi suke yi, mutane suna yawo tsirara kamar yadda suke yi, to shine wa izal wuhushu hushirat wa izal biharu sujjirat. Haka ma idan gulabe aka ƙona su. Menene ma'anar wannan? Wannan fetirin da muke kallo gulbi ne wanda ke ƙasar ruwa ko? Abdullahi dan Umar yau shekara 1400 ya ambaci gulbin fetur da yake ƙarƙashin ruwa. Na tabbata babu wanda ya karantar da shi wannan face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa lalle ƙarƙashin tekuna abin da yake ƙarƙashin su ya ce shine wuta. Abin da yake ƙarƙashin tekuna shine wuta. Wace wuta ce? Ita ce fetur. Kuma sai gashi yanzu a duniya gabaki ɗaya duk inda ake ginin fetur cikin ruwa ne. Ku je ku bincika. To idan gulabi aka ƙona su, haka ma technology yana tafiya gaba. Za a wayi gari lokacin da motoci da ƙarufa ba su amfani da fetur, da ruwa suke amfani. Idan sun yi amfani da ruwa, to kun gana ƙona ruwan ko? Shine wa izal biharu sujirat. To a daidai wannan lokacin mutum ya yi tattali zuwa ga abin da zai kare kan shi da shi a gobe kiyama. Duniyan ta kusa ta tashi. A wata suran Allah Maɗaukakin sarki ke cewa iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa dukkanin girgizawa. Wannan zilzila ɗin nan yana da ma'anoni daban-daban. A Alƙur'ani gabaki ɗaya yakan zo da ma'ana ta tashin hankali, cewa idan aka kawo tashin hankali cikin ƙasa, cikakken tashin hankali.
Aka wayi gari babu wani wuri a faɗin ƙasa face akwai fitinan da take a cikin wurin. Waɗancan suna fama da fitintunun siyasa, waɗannan suna fama da fitintunun yaƙi, waɗannan suna fama da fitintunun insecurity, 'yan area boys, 'yan fashi da makami daban-daban, ga fitintunu na a doron ƙasa daban-daban. Kamar yadda ke hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kun ganan tashi hankali yake nufi. Haka ma yakan ɗauki earthquake, girgizan ƙasa. Wannan idan ya ɗauki wannan, za mu ga wannan girgizan ƙasa ga ta nan sai daɗa faruwa take a doron ƙasa, seismic action. A kowane wata na Allah ba za a rasa wani wuri a cikin doron ƙasa inda aka yi girgizan ƙasa ba. Wallahi wannan watan na August da nake magana, akwai garin da aka yi girgizan ƙasa, mutane masu yawa da dukiyoyi masu yawa suka hallaka. Shine iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa ta fitar da abubuwan da suke mafi nauyi a cikinta. Waɗannan su ne mineral resources. Aka gina ƙarfi a cikin ƙasa, aka gina fetur a cikin ƙasa, aka gina abubuwa masu nauyi a ciki. Duk da yake wasu malamai sun fasara da cewa mutane ne, to wannan fasarar ita ma mai kyau ce. Sai dai abubuwan da suke fitowa a cikin ƙasa na volcanic eruption, haka ma da abubuwan da ake ginuwa na mineral resources, sun fi ɗan adam nauyi, don haka za su iya ɗaukar ma'anar athqal ɗin nan. Wa qala al-insanu malaha, mutum ya riƙa bincike malaha, shi ma akwai fasarori daban-daban. Ɗaya daga cikin fasaroran shine shin menene yake cikin ƙasa? Malaha minal kunuzi, menene yake cikin ƙasar na daga taskoka? Mutum ya riƙa bincike. Aka riƙa karance-karance daban-daban na harkar mining, ana tono albarkatocin da suke cikin ƙasa. Wannan kuma yana a juzu'i na 13 na littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, hadisi Imamu Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce an bashi mabudin science and technology, ya ce an bani mabudin taskokin da suke cikin ƙasa. Duk wata ajiya da Allah ya yi, an bani mabudinta. Abu Huraira ya ce to annabi bai wada budawa ɗin ba, ya bar duniya, amma gashi yau kun fara, wa antum talgasunaha, gashi kuna ta tona waɗannan abubuwan kuna amfani da su. Da wani ilimi ne ake tona albarkatocin da suke cikin ƙasa? Science and technology. To annabi ya riga ya faɗi, ya ce an bashi wannan science and technology ɗin. To don haka ɗan adam zai riƙa binciken abin da yake cikin ƙasa. Yawma izin tuhaddithu akhbaraha, a wannan yinin kuma ƙasa za ta ba da labarin kanta. Ƙasan da take da fetur ta ce akwai fetur a cikina. Ƙasan da ke da ƙarfi a bincika ta ce akwai ƙarfi a cikina. Da an ɗauka an yi chemical test, za ta ba da result na abin da ke cikinta. Wannan fassaran ɗaya daga cikin fassarorin waɗannan ayoyin kenan. Duk da yake akwai fassaran da ba haka ba, ita ma daidai take. Wani zai iya ce ya za a ce Qur'ani zance ɗaya amma ko ma'ana biyu? Sai mu ce ka koma zuwa ga Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannaf. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi yake cewa utitu jawami alkalim, an bani zance kwara ɗaya amma mai tattare da ma'anoni daban-daban. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani ya kawo fassaran magabacin shi dangane da wannan. Wannan magabacin kuma shine ya fara rubuta littafin hadisi a duniya, wanda ake kira Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, wanda babban malami Imamu Malik ne. Shi kuma ya ce ai ana nufi a nan gajeren zance ne amma kuma yana da ma'anoni daban-daban. Ka fassara shi da wannan ko ma'anan tayi, ka fassara da waccan ma'anar ita ma tayi, ka fassara da waccan ita ma tayi. To daga cikin fassarorin da waɗannan ayoyin ke ɗauka har da wannan fassara. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To na Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari ne dangane da rana, steps ɗinta. Yake cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, kuma rana tana gudanawa zuwa ga matabbatarta. Ɓangaren malamai suka ce wannan matabbatar ita ce zuwa ƙarshen lokacin da Allah ya ɗiban mata wanda za ta ƙare.
Da ta ƙare, duniya ta tashi. Ɓangaren malamai suka ce a'a, tajiri tana gudanawa dai da jikinta ila mustaqarrin laha, zuwa ga ƙarƙashin al'arshi. Shi ne suka ce tasiru fi manaziliha hatta tantahi ila mustaqarriha. Ranan tana tafiya a cikin masaukayyanta har sai ta tuƙe zuwa ga matabbatarta, allazi la tajawizuhu wa huwa tahta al'arshi. Matabbatar da ba ta tsallake ta, wannan matabbatar ta rana kuma ita ce ƙarƙashin al'arshi. Wato wannan ranan tamu gudu take yi ko ba ta tsayawa sai ta tuƙi da ƙarƙashin al'arshi. Fatasjudu lillahi, sa'an nan sai ta yi sujuda ga Allah. Summa tasta'zinu, sa'an nan ta nemi izini, wa yu'zanu laha, a bata izini, summa tarji'u, sai ta komo ta sake hudowa. Ashe kun ga duk da rana sujuda take ma Allah ko? Amma ga Iblis, a lokacin da aka ce yayi sujuda, Allah ya hore shi yayi sujuda ga Annabi Adam, bai yi ba. Shine Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahihi nashi cewa a duk lokacin da aka yi kiran sallah, ɗan Adam ya aza goshi ga ƙasa ya sujuda, sai Iblis ya juya ya sheƙa yana kuka, ya ce ya hasara ta, ya taɓewa ta, an hori ɗan Adam da yin sujuda ya yi, ni kuma an hore ni da yin sujuda na ƙiya. Don haka sai ya riƙa zargin kanshi. To wannan fassaran ta samu goyon baya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin da Imamul Muhaddithina, wato Imamul Bukhari, ya zo da shi a sahihi nashi, hadisi na 3199, Imamu Muslim hadisi na 159, Imamu Tirmizi hadisi na 2186 da 3227, Imamu Nasa'i a Sunan Al-Kubra hadisi na 11430 da 11176, Imamu Ibn Hibban a Sahih hadisi na 6154 da 6153, Abu Dawud at-Tayalisi a cikin Musnad nashi hadisi na 460 daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Zarrin al-Ghifari, ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun. Abu Zarrin ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kaulihi azza wa jalla wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Yace na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da ma'anar faɗar Allah Maɗaukakin sarki wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mustaqarruha tahta al-arsh. Matabbatar ranan idan ta gudu, inda take tabbata shine ƙarƙashin al'arshi. A wata ruwaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake tambayar sahabban shi, a tadaruna aina tadhhabu hadhihi shams? E, ko kun san inda wannan ranan take zuwa? Kalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah shine mafi sani ko manzon Allah shine mafi sani. Qala, ya ce inna hazihi tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al-arsh. Annabi sallallahu alaihi wa sallam as-sadiqul masduq yake cewa lalle ita wannan ranan gudu take yi har sai ta tuke zuwa ga matabbatarta da take ƙarƙashin al'arshi. Fatakhairu sajida, sai ta faɗi tana mai yin sujuda zuwa ga Allah. Wala tazalu kazalika hatta yuqala laha irtafi'i. Ba za ta wannan sujudan ba har sai an ba ta izini an ciki ɗaukako min haisu ji'it, ta daga inda ki zo ki. Annan ranan ta koma ta sake huduwa inda nan ne ta saba huduwa. To haka take yi a kowace safiya har sai an kai ga yinin da duniyan za ta tashi. Sa'an nan ta nemi a ba ta izini bayan ta yi sujuda. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mata irtafi'i, ki ɗaukako, wa asbihi, ki wayi gari, ɗali'atan min magribiki, kina mai huduwa daga mafaɗarki. Fatasbihu tali'a min magribiha, sai ranan ta wayi gari tana wadda ta huɗu daga mafaɗanta. To a wannan lokacin ne la yanfa'u imanun ko lokacin da imani bai amfanin ma'abucin shi. Ko da ka ce ka imani da Allah, to a wannan lokacin an rufe kofan tuba. To wallahi sai ga bincike na kimiyyar wannan lokaci yana tabbatar da haka. Wata hukuma a ƙasar Amerika da ake kira hukumar NASA sun yi bincike, sun tabbatar da cewa yanzu haka matakin da ake ciki, duniyoyin nan guda tara da muke da su, guda takwas ga baki ɗaya rana ta hudo musu daga mafaɗarsu, wannan kaɗai shi ta rage. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah.
To wallahi yan uwa musulmi, a duk lokacin da ranan nan ta fudo a wannan mafaɗan tata, to lokacin ne fa dukkanin bala'i ya tabbatu. Lokaci ne da la yanfa'u nafsun imanaha, la yanfa'u nafsan imanuha. Wata rayuwa imanin ta bai amfana ta wadda can da bata kasance ta yi imani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A cikin wannan hadisin za mu ji annabi na tabbatar da cewa rana gudu take yi. Ta sai kuma gashi a geography an ce sun is stationary, ranan ba gudu take yi ba. To abin mamaki, a can farko sun ce ranan ba gudu take ba. To amma bincikensu yau da gobe kuma sai tabbatar musu da cewa ranan tana gudu. Yanzu geography na 20th century an tabbatar da cewa ranan ma ashe ba tsaye take ba, tafi duniyan gudu. A kowane yini na Allah takan shafe tafiyar kilomita 18,800,000, kilomita 17,800,000 a kowane yini na Allah. Duniya babu jirgin da ke kilomita miliyan 1 a yini, babu shi. Don haka babu jirgin da ya gudu rana. Bincikensu ya nuna, kun ga washamsu tajri li mustaqarrin laha kenan, gudu take yi. Ina take tsayawa? Ƙarƙashin al'arshi. Wani zai ce kuma ai idan dare a wannan ƙasar, wancan ƙasar kuma yini ne. To shine a Sheikh Nasiruddin Albani yake ba da amsa kan wannan, ya ce mu ma 'yan science din ne. Yace ma'anar wannan a kowane lokaci ƙarƙashin al'arshi take. To haka a kowane lokaci sujuda take, don ko kowane lokaci dare ne ga wasu al'umma. Don haka kowane lokaci cikin sujuda take ga Allah. An fahimci wannan? Saboda al'arshi Allah ya kewaye komi, ba al'arshi ba ma kursiyin Ubangiji, wasu a kursiyyi samawati wal ard. Kursiyin Allah ga baki ɗaya ta yalwace, ta kewaye sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Wani hadisin wanda ban da tabbacin inganci shi, ake cewa a cikin hadisin da za a ɗauki wannan duniyar a jefa a saman farko, da duniyan za ta kasance tamkar an jefa zobe a cikin daji. Saman farko a jefa ta a sama ta biyu, ita ma za ta kasance tamkar an jefa zobe a daji. Ta biyu a cikin ta uku haka, ta uku a cikin ta huɗu, har ta bakwai. To samman gabaki ɗaya a yi musu shimfiɗar wundi, inda wannan ta ƙare a ɗora ta da wannan, a jefa su cikin kursiyu, su ma za su kasance tamkar an jefa zobe a cikin daji. Kursiyun a jefa ta a cikin al'arshi, ita ma kursiyun za ta kasance tamkar an jefa zobe a cikin daji. Zul arshil majid kenan, la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine dangane da tabbatar da cewa rana tana gudanawa. Wani kuma zai mamaki, to ai rana ba mutum ba, ya za a ce rana tana gudu har ta je ƙarƙashin al'arshi ta yi sujuda? Ya za a yi rana ta yi sujuda tunda ita ba mutum ba, ba wani abu mai hankali ba? To lalle babu wata halitta a doron ƙasa face akwai ibadar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata. A suratul Rahman aya ta 6 Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wan najmu wash shajaru yasjudan.
والنجم والشجر يسجدان.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wan najmu, hakukuwa su ake kira annajam a nan, duk da yake wasu malamai sun fassara shi da matsayin taurari, amma hakukuwa ake nufi. Wa shajaru, da kuma itace waɗanda suke suna da ƙwabri, yasjudani, da kake kallon su kamar ba su da hankali, kamar ba su san abin da suke ba, su ma su nemi Allah sujuda. A wata ayar ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu shay, kun ga in ce ko min shay'in, an nakiratu fi siyaqi sharɗi ta ummu, babu wani abu wanda ya rage a doron ƙasa ko kuma a cikin sararin samaniya illa yusabbihu bihamdihi, face ne ma Allah tasbihi, sa'an nan kuma yake yana ma Allah tahmidi. Sai dai lakin la tafqahuna tasbihahu, la tafqahuna tasbihahum, ba ku gane tasbihin su, suna tasbihi amma ba mu ganewa. Dan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa la taqtulud difda fa inna naqiqahu tasbihun. Yace kada ku kashe kwado, wannan kwado kada a kashe shi, Ya ce domin kukan da yake yi tasbihi ne ke ma Allah. A wani hadisin da Imamul Muhaddithina, wato Imamul Bukhari, ya zo da shi a sahih nashi, hadisi mai lamba 3579, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda. Abdullahi dan Mas'ud yake ba da labari, ya ce kunna na akulu ta'ama ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna cin abinci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'ut tasbihahu, ko muna jin tasbihin abincin saboda daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga akushi gaba Annabi, da an jefa hannu a cikin akushi sai a ji murya ta fito cikin akushin yana subhanallah, subhanallah. Abdullahi dan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, yake karantar da mu su ma itace fa suna bisa ɗa'ar Allah. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune a garin Madina, sai ga wani balarabin ƙauye. Wannan balarabin ya taso ya faro inda Annabi yake. Annabi ya ce mishi, ya kai wannan bawan Allah, ko kana buƙatar in karantar da kai wani alkhairi? Wannan mutumin cikin mamaki ya jiyo ya kalli Annabi ya ce, wa alkhairu, ko menene alkhairin? Ka ce za ka karantar da ni alkhairi. Kun san kuma Larabawan ƙauye ko da zafin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairin shine ka shaida babu macancancin bauta da gaskiya face Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wannan balarabe ya jiyo cikin mamaki ya kalli Annabi ya ce, kuma wani mahaukaci zai imani da wannan maganar? Ka ce kai manzo Allah ne mu imani, yaushe wa zai imani da wannan maganar? Annabi ya ce wacce itaciyar. Sai balarabe ya fashe da dariya ce to ta yi imanin mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira itaciya ya ce, ya ki itaciya, ni Annabi Muhammad ina kiranki. Sai ga itaciya ta tako tana mai da'a ga Annabi. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Sai ga itaciyan ta tako ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye ta ya ce, shin ke imani da Allah kuma ke imani da Annabi Muhammad Manzon Allah ne? Nan take itaciyan ta buɗe baki ta ce, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wallahi itaciyar ta faɗi wannan har sau uku. Wannan hadisin Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi shi ya zo da shi a cikin littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 2, shafi na 620. Imam al-Baihaqi ya zo da shi a littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Shari'a a juz'i na 6, shafi na 15. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira itaciya, itaciyan kuma ta zo ta shaida babu macancancin bauta da gaskiya face Allah. Wani ma hadisin wanda Imamu Muslim ya zo da shi a cikin sahihi nashi, hadisi na 3626 da 5829, Imamu Darimi ya zo da shi a muƙaddama ta sunan nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa, inni a'rifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, inni la a'rifuhu al'ana. Yace wallahi na san wani dutse wanda yake ya kasance yana mini sallama tun lokacin jahiliya, tun gabanin a aiko ni wannan dutsen yake mini sallama, kuma wallahi yanzu haka ina gane dutsen. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Imamu Ibn Majah ma ya ƙara ƙarfafar da wannan a sunan nashi, hadisi mai lamba 339. Imamu Darimi a cikin muqaddama ta sunan nashi, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 2, shafi na 617. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aikata wasu abubuwa guda uku masu ban mamaki, wanda sahabin shi Ya'la ibn Murra yake cewa ra'aitu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama salasata ashiya'in. Yace wallahi na ga wasu abubuwa uku daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ma ra'aha ahadun, babu ɗaya wanda ya taɓa ganin waɗannan abubuwan. Daga cikin waɗannan abubuwan ya lissafa, wata rana raƙuma ta kuce daga ma'abutanta, ta zo ta tara wani lambu. Babu mutumin da yake dun fara wannan lambun face raƙuman ta bi shi.
Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban shi akan hanya. La haula wala quwwata illa billah. Raƙuman tana tsinkowa haka, ta duba ta ga Annabi ne, ta ƙara dubawa ta ga Annabi ne, sai ta shiƙo. Tana kawowa gaba Annabi, sai ta durƙusa ta aza bakinta akan ƙasa. Sai sahabbai suka ji raƙuma tana ta buda, tana kuka, tana buda. Me yake faruwa? Ba su sani ba. Annabi ya wayo ya ce, wallahi ƙara ce take kawo mini. Ta ce tana kawo mini ƙaran masu ita ne, tana cewa na tashtu indahum wasta'amiluni hatta kabirtu indahum thumma aradu an yanharuni. Ta ce a da ina da ƙurciyata, na yi ta haifuwa a gurinsu, kuma su yi ta sani aikace-aikace daban-daban har sai da na tsufa, a yanzu kuma wai yanka ne za su yi, ba su ko bari in huta in ji daɗin rayuwata. Annabi ya ce a kira masu raƙuman. Aka kira masu raƙuman. Annabi ya ce kun ji fa ƙaran da take kawowa. Suka ce ya Rasulullahi, tabbas ta faɗi gaskiya, sai dai ko mai niyan nemo yanka ta mu raba namanta saboda Allah. Mun ko san kai Annabi baka hani ga alkhairi. Sai Annabi ya ce lalle ban hani ga alkhairi, amma abin da za a yi faru, zan sayi wannan raƙuman, sai ku je kuɗin da na baku sai ku sau wata raƙuma ku yanka ta ku yi sadaka da namanta saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zai sayi raƙuma. Suka ce ya Rasulullahi, ka sayi raƙuma ga hannunmu, wallahi ba za mu karɓi kuɗinka ba, hiya laka ya Rasulallah. In dai haka ne ta kasance taka, mun baka ya manzon Allah. Annabi ya fuskanci sahabbai shi ya ce to ku kyautata ma wannan raƙumar har ta mutu, kada a yanka ta. Sa'an ya wuce. Ya tafi, yana tafiya a cikin daji, sai kai ga wasu itace guda biyu. Annabi ya ce ma Jabir ɗan Abdullahi, ya kai Jabir, ka je ka faɗa ma waɗancan itacen nace su haɗe wuri ɗaya. Jabir a mamaki, kuma itace za a yi musu magana? Ya je ce ma itace, Annabi Muhammad ya ce ku haɗe. Itace sun ji an ce Annabi Muhammad, to wallahi ba su kasance masu saba ma Annabi ba. Yace bai iya saba ma Annabi, ɗan adam kawai yake da ƙarfin zuciya da taurin hali ya saba ma Annabi. Itacen wannan ta cire sanyunta, waccan ta cire, suka zo suka game wuri ɗaya. Annabi ya zo gun itacen ya yi bukatan da yake, da ya kammala ya ce ma Jabir, je ka ce ni Annabi Muhammad na ce kuma su koma wurarensu. Kowaccensu ta ɗebe sayunta ta koma wurinta. Ashe idan irin waɗannan abubuwan na faruwa ba abin ban mamaki ba ne don an ce rana ta yi sujuda ko? Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in illa wa ya'lamu anni rasulullah. Wallahi babu wani abu face ya san da cewa ni Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yace face kafirai da fasikai daga cikin mutane da aljannu su kaɗai ne ba su shaida haka ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin ba almara bace. Imamu Ibn Majah ya ruwaito shi a cikin sunan nashi, hadisi na 339. Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 2 shafi na 317. Imamu Darimi a sunan nashi a ainihin muqaddam. Don haka da wannan ne muke tabbatar da cewa rana tana da matabbata guda biyu. Tana da mustaqarrul zamani, tana da mustaqarrul makani, kuma za ta ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin da kiyama ta tsayu. Sa'an nan a kowane yini na Allah gudu take yi tana sujuda ƙarƙashin al'arshi. Idan Allah ya bata dama sai ta hudo, idan bai bata dama ba fa kuma a wannan yinin shikenan sai ta hudo a yamma. La haula wala quwwata illa billah. Washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Wannan kuma horewa ce ta al-aziz, wani sarki wanda yake mabuwayi, wanda yake ya buwayi komai ko babu abin da ya buwayi shi. Al-alim ya san komai, sa'an nan babu wanda ya kewaye shi da ilimi. Law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi ko kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Malaman kimiyya, astrophysics da geophysics da astronomers sun yi bincike, sun ce akwai duniyoyi tara. Daga baya suka sake wani bincike kuma suka gano akwai wasu duniyoyi a wani wuri daban kuma su 100. Suka sake bincike, wallahi yanzu duniyan da suka gano ta 1000.
Kai daga ƙarshe suka ce ilimin da yake kewaye da lamurra na yau da kullum bai da iyaka, kuma babu wata halitta da take iya ƙididdige wannan ilimin. Suka ce kuma wannan space ɗin bai da iyaka, za ka yi ta tafiya. Sun yi tafiya har rai ya ɓaci, amma ko ba su kai ƙarshe inda aka cewa gashi komai ya ƙare ba, ba su kai ga saman farko ba. To sai gashi shi Annabi Muhammad da yake shine shugaban 'yan astronomers na duniya, ya zarce duk inda suka kai, ya zarce dukkanin inda suke kira space, ya shiga saman farko har ya kai saman sama ta bakwai. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. A dare ɗaya, sa'o'i kalilan, Annabi Muhammad ya yi tafiyan da duk da haske bai iya wannan tafiyan, wutan lantarki ba ta iya wannan tafiyan. Ya kai saman sama ta bakwai har yi magana da Allah Maɗaukakin sarki. La haula wala quwwata illa billah. To wannan al'amarin na rana da muke kallo ba wani al'amari ne mai girma ba, hurewa ce ta wani sarki mabuwayi wanda ya buwayi komai, sa'an nan shi babu abin da ke buwaye shi. Al'alim, wanda yake ya san komai amma ko babu abin da ke kewaye shi da ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal kamar qaddarnahu manazila.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Bayan ce Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci rana, sai kuma ya ambaci wata, wanda wannan watan shi ma takwara ne ga rana ko a lokacin dare muna ganin hasken shi. Duk da yake malaman na kimiyya sun ce wannan watan bai da haske nashi na kai shi, don shi ne a cikin Ƙur'ani Allah bai taɓa ambaton shi da sunan siraji ba. Siraji fitila ce wadda ke ba da haske da kanta, sai dai a ce an sanya wata ya kasance nuran, haske kawai. To wannan hasken idan ka samo Aljami'u li ahkamil Qur'ani na Imamul Qurtubi a juz'i na 20 daidai tafsirin Suratul Shams, zaka ga yana ambatawa daga cikin malaman musulunci sama ga shekaru 800 da suka wuce, akwai malaman da bincikensu yasa suka gano cewa lalle wata ba hasken kan shi ke gare shi ba. Wannan hasken na wata yana samo shi ne daga hasken rana. Don haka hasken da muke kallo daga wata is a reflected light wadda ke zuwa from sun, amma shi wata karan kan shi bai da nashi hasken. Da fatar an fahimci wannan. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin malaman musulunci fiye da shekaru 800 da suka wuce. To wannan watan nisan shi da wannan duniyar, kamar yadda kimiyyan ta nuna, bai kasa kilomita 380,000 ba. Kilomita 380,000, dubu ɗaya ɗaya har 300,000, sa'an nan da dubu ɗaya har 80,000. Amma gashi muna samun haske daga gare shi, sa'an nan kuma muna samun ainihin sanyi ma daga gare shi ko? Wal kamar nahu. Allah Maɗaukakin sarki ce shi kuma wata nahu, mun hukuntar da shi ko kuma mun hukunta mishi. Malaman tafsiri suka ce ai wata bai yiwa a ce nahu manazil, la'allahu laysa bi manazil, shi watan ba shine manazil din ba, ai kaddarna lahu manazil, mun kaddarta mishi, mun hukunta mishi wasu masaukai inda yake sauka a kowane yini. Wasu malamai suka ce a'a, kaddarnahu za manazil, mun kaddarta shi yana ma'abuci masaukai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa was'alil qaryata, ka tambayi alqarya, a Suratu Yusuf aya ta 82. Kun ga ba a tambaya alqarya ko? Sai dai was'al ahlal qaryati, ko ba haka yake ba? Sai aka yi hazafin ahla, to nan kuma sai aka shafe zama, aka ɗece manazil ɗin. To qaddarnahu manazil, wata mun ƙaddarta mishi masaukai. Hatta ada kal urjunil qadim, yana sauka a masauki na farko, ya sauka a masauki na biyu, a wata yakan sauka a masaukai guda 28.
Sa'an nan a ranar 29 kuma sai ya faku, sai a bar ganin shi a wannan ranar. To wannan ranar ce ake dubin wata ko dubin fari. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa an gan shi a wannan yinin, gobe kuma 1 ga wata. Idan ba a gan shi ba kuma, sai a lissafa Sha'aban ya kasance, ko kuma kowane irin wata ne, sai a lissafa shi ya kasance kwanaki nawa? Kwanaki 30. Sai dai bamu da Janwari wanda ke kwanaki 31. Imam Bukhari ya zo da hadisi a sahih nashi, hadisi na 1913. Imam Muslim a sahih nashi hadisi na 1080. Imam Abu Dawud hadisi na 2319. Annabi na cewa asalin wata kwanaki 29 yake yi. Manazil 28 ke gare shi. Ranar 29 ranar ake dubi. Malaman kimiyya suka ce yana da manazil 27.32, wanda dai a taƙaice muna iya mu kira shi 28. Wannan 0.68 da suka rage su ne sukan haɗu bayan 'yan watanni kaɗan sai su sa wata ya yi kwanaki 30. Da 28 ne cip cip, to da kowane wata dole kwanaki 29 zai yi. To saboda 27 ne da wasu ɗigagga sama, bai ida kai da takwas ɗin ba. Wannan abin da ya rage idan an tattara shi bayan kamar wata 2 zuwa wata 3 kuma sai a samu watan da yake kwanaki 30. An fahimci wannan? Kamar yadda yake ga abin nan leap year ko, wanda ake samun February ya kwana 29. Wayannan quarters ɗin guda huɗu su ne ake haɗa su ba da complete day, sai ya kasance kwanaki cikakku 29 ga February guda. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Hatta ada kal urjunil qadim, wannan watan zai riƙa tafiya ya saukanan, yana yi yana ƙara girma. Idan ya kai cikashi ta girma kuma zai riƙa rage girma ko, har sai ya koma a dibin farko, kal urjunil qadim, kamar wani murlin dabino wanda ya tsufa. Idan mun ce murlin dabino, muna nufin reshen dabino. Reshe ne, bulala ce da take ɗauke da dabino. Idan ka samo gunduwar dabino ɗaya, wannan bulalan da take riƙe da dabinon ka aje ta, idan ta tsufa ta samu kamar shekara ɗaya, za ka ga ta bushe, ta yi forming kamar letter S. Wannan letter S shine malaman kimiyyar yau suke kira S shape of the moon's orbit. Moon's orbit yana da S shape. Wato watan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, cikin wata guda idan ka zana hanyar da ya tafiya akan ta, za ta yi forming S. Sa'annan idan ya fito kuma za ka ga ya fito yana da tamka da S ko kuma kamar baka ko, shine kal urjunil qadim, kamar branch na dabino, reshen dabino wanda ya tsufa. Al-urjunil qadim huwa al-udu allazi alayhi shamarihil izq ila manbatihi min an-nakhla, wal qadim allazi ata alayhi al-hawl wa yabisa wa taqawwasa wasfarra wa shabbaha al-qamar. Shine wanda ya tsufa ya lankwashi yayi kamar wata sabon dibi ko, to watan zai ci gaba da rage girma har sai ya kuma kwatankwacin haka. Shine hatta ka da kal urjunil qadim. A gobe insha Allahu ta'ala za mu tashi la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar, inda insha Allahu ta'ala za mu ji wasu bayanai dangane da abin da ya shafi ranar da kuma wata da kuma movement nasu. Sannan mu samu bayani dangane da yiwuwar shiga wata ga ɗan adam da al'amuran da suka shafi wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Alhamdulillah, yau kuma ne za mu dakata sai zuwa gobe, da fatar Allah shi ba mu ikon aiki da abin da malam karanta, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Mai wannan tambayar ta farko yake cewa, assalamu alaikum. Ala gafarta malam, an yi bayanin cewa yin sallar tarawih a cikin jam'i masallaci ya fi, to ko ya halatta mutum ya jagoranci mata sallar tarawihi a cikin gidansa, wato ya zama limamin mata a cikin gidansa?
Wato ya halatta ya aikata wannan, sai dai mafifici idan a samu masallaci da su ma kansu matan suke sallah, kamar yadda aka yi a lokacin Alfaruk Umar bin Khattab, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Akwai wani sahabi dattijo wanda aka sa ya riƙa baiwa mata sallah. Sai dai a dai an tashi sa limamin kuma kada a ɗauka saurayi ko a samu dattijo wanda ya tsufa, su ma matan ba su ganin shawar shi.
Sai a sanya shi ya riƙa ba su sallah. An fahimci wannan, ya halatta.
Mai wannan tambayar ta gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, don Allah ina son a walwale mana wannan matsalar. Idan mutum ya sha azumi domin rashin lafiya ko kuma mace domin tana haila ko nifasi, idan ba a ranka wannan azumin ba har wani azumi ya zo, ko gaskiya ne idan za a ranka wannan azumin sai an biya kono, wato sai an ciyar da miskini kuma ba a ranka?
To asali dai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shine a ranka wannan azumin daga bakin lokacin da aka aje azumin watan Ramadan, 2 ga watan Shawwal har zuwa 29 ga watan Sha'aban na wata shekara. Waɗannan su ne ayyamun ukhra, kwanaki na daban waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hukuntar da a cikinsu ne ake ranka azumi. To wanda ya sakaci har azumi ya sake giwayewa ana biya shi wani fa, ɓangaren malamai suka ce to lalle shi wannan dole a bashi wani punishment na wannan sakacin da ya yi, don haka zai ciyar da miskini a kowane yini. Wannan ita ce fatawa ta lajina adda'ima lil buhuthi wal ifta. Su ma kan shi kansu malamai ne kusan fiye da 200 na wannan zamanin, farfesoshi ɓangarura daban-daban, akwai farfesoshin Ƙur'ani, akwai na hadisi, akwai na menene, ɓangarura daban-daban aka haɗa wuri ɗaya suka zauna suna karɓa mutane fatawa. Ga baki ɗayansu suka yi ittifaƙin cewa lalle ne sai an sami shi wannan punishment, shine ya riƙa ciyar da miskini ɗaya a kowane yini. Amma da a ce rashin lafiyan bata tafi ba har azumi ya sake dawowa fa, yana nan kwance cikin ciwon har azumi ya sake zagayowa, ana fata a samu sauƙi amma ko ba a samu sauƙin ba. Lajina adda'imadin suka tabbatar da cewa to shi wannan bai da wani kono da zai fitar, iyaka ya lissafa kuma da wannan azumin da wancan, idan wannan ya ƙare ya samu sauƙi ya ranka, idan bai samu sauƙi ba ya ci gaba har ya kai azumi na uku, na huɗu. Idan azumi takwas zai kai ya samu sauƙi, ran da ya samu sauƙi sai ya ci gaba da rankawa a hankali a hankali. An fahimci wannan, babu wani kono gari shi. Amma wanda ya samu sauƙi tare da ya samu sauƙin bai kuma ranka azumin ba, to shi kan sai ya yi wannan konon. In ma ya mutu to sai an ranka mishi azumin, waliyan shi za su ranka. Wanda kuma ciwon bai ɗauke ba har ya kai ga mutuwa, ba a ranka mishi azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mishi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Wannan tambayar ta gaba ke cewa, malam, ina roƙon Allah shi ƙara maka, Allah shi ƙara fahimtar da kai scientific proof na Alkur'ani. Tambaya ta ita ce, malam, masu karatun computer science na wannan lokacin suna rubuta software, kuma har ci gaban ya kai yanzu ana yin software da ke yin aiki kamar yadda ɗan adam ke yi, kamar robot da kuma sauran softwares ɗin. Shin malam, menene hukuncin musulmi ya kasance cikin masu rubuta wannan software ko kuma ya yi aiki da ita?
Wato malamai sun tabbatar da cewa waɗannan robot in a bisa gaskiya sun saba ma musulunci, domin koyi ne da halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Ibn Majah zo da hadisi a ainihin sunan nashi, hadisi mai lamba 4321, yana cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama almusawwiruna. Mafi tsananin mutane ga azaba a yinin kiyama su ne waɗanda suke suranta halitta irin ta ɗan adam ko kuma ta wata halitta wadda take tana da ruhi. Don haka haramun ne ya zamanto a yi amfani da waɗannan robot ɗin. Da za a yi robot mai wani aiki da ɗan adam ka yi, amma ba a suranta jikin shi ya kama da ɗan adam ba, ya halatta. Amma dai wannan surantawan a ƙera shi ya yi kama da jikin ɗan adam shine haramun. Kuma wanda ya aikata haka, ranar tashin kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai hore shi da ya busa mishi rai. Akwai hadisai a Bukhari, akwai su a Muslim da suka tabbatar da haka. Za a ce ya busa mishi rai, alhalin kuma Allah ya san ba zai iya ba. An fahimci wannan, don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Wannan tabbai ke cewa, malam, don Allah ko sa rawani sunna ne? Idan kuma sunna ne, yaya za a sa shi, ya ake saka rawani kenan?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin rawani. Hadisai sun tabbatar da haka. Idan ka samu littafin Shama'ilul Muhammadiyya na Limamu Tirmizi, za ka tabbatar da haka.
Annabi yakan yi ainihin rawani. Sai dai kuma malamai su yi magana, akwai ayyukan da annabi ke aikatawa waɗanda suke jibilla ne ko kuma al'ada ne. To waɗannan abubuwan suka ce ba za a kira su sunna wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yakan sa rawani, wanda yake ya wayi gari ya samu Larabawa su ma sukan sa rawani ko? Don haka al'adar wurin su ce wadda Allah bai haramta ba. To sai rawani ya ɗauki matsayi na halal ba matsayi na waccan sunna da muke magana ba. An fahimci wannan? Wannan ita ce fahimta mafi rinjaye dangane da matsalar rawani. Wanda ya sa ya kyauta, wanda bai sa ba kuma babu laifi gare shi, ko bai saba mu sunna ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya da yake ita ce tambayar mu ta ƙarshe a wajen Allah da so yake cewa ko da kamin a karanta tambayar akwai sanarwar da ake son a ƙara isarwa ga mutane. Akwai ba Allah da kawo jus ya ce yana son malam ya roƙa mai Allah shiga mai bukatoci ne. Kuma ana ƙara sanar da mutane cewa karatun malam ana sa shi Rima Rido kamar yadda aka saba bara ƙarfe 7:30 zuwa 8 na kowane marice. Sa'an nan ana sawowa RTV da kuma NTA. A cikin RTV ana sawa karatu ne ƙarfe 11:30 na dare zuwa 12. A NTA kuma ana sawa karatu ne ƙarfe 3:30 na kowace rana na marice na rana kenan. Wannan tambayar ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum malam, ina neman sanin addu'o'in da ake karantawa wajen sallar jana'iza.
To akwai addu'o'i da dama da ake karantawa. Ina ganin zai fi kyau zan a rubuta addu'o'in a basuwa ko zai fi kyau bisa ga a faɗi kawai. To sai ga su Malam Bello nan sai su rubuta. Gobe sai su yi photocopy sai a zo ma mutane da su. Akwai addu'o'in da ake karantawa, musamman akwai ƙa'idodin da suka shafi al'amarin ainihin jana'iza, wanda da yawa daga cikin mu ba mu kiyayewa da su a wannan lokaci. Wannan zaman da ake na kwanaki 3 ana cin abinci a gidan mamaci, muna da hadisi a Sunan Ibn Majah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna lissafa shi a cikin al'amari mai jawo la'anar Allah. Wannan Jabir dan Abdullah al-Ansari yake karantar da mu wannan. Haka wannan zaman da ake yi, kunna na uddul ijtima'a inda ahlil mayyiti wa san'ati ta'ami minan niyaha. Cewa mun kasance muna lissafa wannan taron da ake gidan mamaci da kuma dafe-dafen abincin da ake yi daga gidan mamaci ana kawowa waje ana ci, cewa yana daga cikin anniyaha. Shi kuma wannan niyaha din manzon Allah yayi magana, yayi jawabi na cewa Allah ya la'anci masu yin wannan niyaha din. Bisa ga wannan yake zama haramun ga kowane musulmi ya riƙa aikata haka. Sa'annan idan za ka yi ma mutum gaisuwa, akwai kuma kalmomi da aka fi son kai amfani da su, waɗanda sunna ta zo da su. Haka ma a lokacin da ake sallah akwai addu'o'in da ake yi. Akwai dai shari'o'i masu yawa da suka shafi al'amarin jana'iza, waɗanda da yawa daga cikin mutane ba su aikata su. Amma dai fatar muke Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu da mu da su gabaki ɗaya. Domin wannan aikin da suke ba mamaki ba su sani ba ne. Shi ko Allah bai kama rayuwa idan ta aikata aiki ba ta sani ba ko? Ba su sani ba ne, insha Allahu ta'ala. Sa'annan ba a zagin su, za a riƙa karantar da su ne. Idan ka gana yi ka je karantarwa kuma ka karantar bisa ga natsuwa, bisa ga basira. Yana da wuya mutum ya shekara 2 bisa abu, ka zo ɗaya rana ka sauke shi akan shi. Sai a hankali, a hankali, a hankali ake sauke mutane daga al'adunsu ana aza su bisa ga gaskiya. Kamar yadda Ƙur'ani ke sauka a hankali, a hankali yana ɗauke mutane daga ɓata yana mai da su shari'a ko har tsawon shekaru 23. An fahimci wannan? Haka musulunci yake so. Ba a zagi kuma ba a aibantarwa. A dai ci gaba da karantarwa kuma a ci gaba da karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.